Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shiri. A yau ma mun shirya, ga malam ya zauna nan ya kinsa da mai ɗorawa daga inda muka tsaya a makon da ya gabata cikin ilimin maka da malam yake bayarwa a wannan zauren albarka. Akan maka lafiya shi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ga malam ɗin kai tsaye domin mu je da tsara baya shugaban da cikin wannan zauren albarka. Akan maka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya dawo da mu wannan shiri, kuma muna fatan alheri ga al'umma. Da abin da za mu buɗe shiri da shi shine dai abin da kullum ake ta magana, amma ya za mu ja hankalin mutane akan cewa wannan rayuwa da ake ciki rayuwa ce wacce take kamar ba ta yi ma kowa daɗi. In akwai masu jin daɗi ma za a iya cewa ‘yan kaɗan ne. Idan kasuwa kake yi, to kasuwar ita kanta ta tsaya. Ma'ana ba a samun saye da sayarwan, harka ba ta gudana yadda ya kamata, saboda babu kuɗi a hannun al'umma. Idan aikin gwamnati kake yi, to babu shakka albashin da ake ƙoƙarin ba su ba zai isa komai ba. Saboda haka kowa kamar yana cikin wahala ne, ana wahalhalu iyaka. To abin da za mu ja hankalin mutane shine gyara alaƙarsu da Ubangiji. Duk waɗannan abubuwa da ake ta yi, Allah ba ya rasa abin ba wa mutane ba, kuma Allah ba ya rasa sauƙin da zai yi wa mutane ba. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala komai yana da shi, har abin da ɗan adam baya so ma Ubangiji yana da shi. Domin ɗan adam baya son talauci, kuma yana nan a wajen Ubangiji ya ga dama. Ɗan adam baya son rashin lafiya, kuma duk suna nan a wajen Ubangiji. Ɗan adam ya fi son ya ji shi cikin walwala, amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ajiye ɗan adam ne saboda ya gwada shi. Kuma dama yana cewa wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Za mu jarraba ku da alheri, mun ga dama mu ta dankara muku alheri, lafiya, kuɗi, arziki, wane ne duk sai mu muku. Wataƙila ma wannan ya shagaltar da ku, kuma manta da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ku wannan duniya. Wannan ni'imar ta zama istidraji. Wani lokaci kuma Ubangiji ya ce zan jarraba ku da abin da yake ba alheri ba, shi ne sharri. Ya ce wa ilaina turja'un, gare mu ne duka dai za ku dawo. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan rayuwa a halin da ake ciki, duk da cewa mun san akwai sabab, akwai abin da yake sabbaba ta, kuma sababan suna da yawa. Wani lokaci sababan daga shugabanci, wani lokaci sababan daga kanmu ne talakawa, wani lokaci kuma sababan daga wasu daga cikinmu tsiraru wanda za su aikata aikin laifi. Duk Allah bayan da bai iya ba. Shi yasa ya faɗa a Alƙur'ani ya ce wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna, na sanya sashin ku da sashi ya zamanto fitina. Mai mulki an saka mishi talakawa su zamanto fitina gare shi, sannan su talakawa an sa musu mai mulki ya zamanto fitina a gare su, sannan su talakawan kansu mun sanya sashin su da sashin su fitina a kansu. Yasa Ubangiji ya ce a tasbiru, za ku yi haƙuri ko ba za ku yi haƙurin ba. Wa kana rabbuka basira, Ubangijinka da ya kasance mai gani ne kuma ya san abin da kuke. Don haka mun shiga cikin jarrabawa a wannan rayuwa. To kafin kowa zo yana ta zargin waye da laifi, da dukkan mu haɗuwa muka yi muka ce za mu koma wajen Allah ya gyara mana, to ya za mu fi samun sauƙi. Amma idan ni ina ta zargin ka akan abin da kake, sannan ni kuma ina nan ina taka nawa, ina ta ringife su ban son ka gani, to za mu ci gaba da shan wahala, saboda gaba ɗaya ba mu koma ma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin al'amuran ba.
Akan wannan gabar da mutane suka shagaltu da zancensu a majalisi, zancensu a kasuwanni, zancensu a cikin mota, zancensu a gonakai, zancensu a ko'ina, shine mutane sun shiga wahala. Babu abin da ya kamace mu shine sai mu gyara alaƙar mu da Ubangiji. Abu biyu ne dama: ko ka mutu kana cikin yunwa da kunci na rayuwa, ko kuma ka mutu cikin wadata, watakila kuɗin ma da za ka bari suna da yawa. Kowanne ne ka mutu a kansa, idan ba ka da cikakkiyar alaƙa nagartacciya zuwa ga Allah, to kawai ka yi asara ne. Don haka wanda ya mutu misali da talauci da yunwa da kishirwa da rashin sutura da rashin gidan da zai zauna, amma ba yi da aiki sai sabon Allah, to wannan yanzu ya fara. Hakanan wadda kuma ya mutu cikin ƙoshi, ga motoci, ga gida, ga komai, ga mata, ga abinci, ga duk abin da ka sani yana da shi, amma Allah yake sabawa, to shi ma tashi ta ƙare. Da haka menene babban abin da ya kamata a kula da shi? Shine ka gyara alaƙarka da Ubangiji. Wannan shine abin da muke kiran al'umma ta gane tukunna, ta gyara alaƙarka da Ubangiji. Ma'ana kada Allah ya same ka a inda ya hana ya same ka. Akwai wasu gurare Allah ya hana ɗan adam ya je gurin, to kada Allah ya same ka a gurin. Kai kanka ka san cewa ba za ka share ba idan Allah ya same ka a inda ya hana ka. Ma'ana kada ajalinka ya zo ka mutu a kan saba ma Allah da keta dokokinsa. Kai ne zina, kai ne luwaɗi, kai ne cutar mutane, kai ne jawo ma al'umma musiba, kai ne zage-zage, kai ne faɗan munanan abubuwa. Kar Allah ya same ka a irin wannan gurin kana irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma abin da ya kamata ka kyautata shine Allah idan ya zo neman ka ya same ka a inda yake ka tsaya, wato shine ya same ka a inda ka bauta ma Allah. To wannan shine zaka zamanto kana da ƙarshe mai kyau, kana da kuma makoma mai kyau. Kuma daga wannan lokacin da Allah ya karɓe ka a inda yake son ya karɓe ka, to fa duk wannan talauci da duk wannan kuncin yunwa da ake ciki da duk wannan tsadar da duk wata musifa da ka sani ta duniya, yanzu kai ka rabu da ita har abada. Za ka doge ne cikin ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kada Allah ya same ka a inda baya son ya same ka, kada kuma ya rasa ka a inda yake neman ka. Wannan ba zai samu ba sai ta hanyar gyara alaƙar ka da Ubangiji. Ni na sani, kai ka sani, ita ma ta sani, shi ma ya sani, ke ma kin sani. Duk abin da kike na mummuna kin sani, duk abin da nake na mummuna na sani, duk abin da kake yi na mummuna ka sani, duk abin da ita ma take yi na mummuna, abin da shi ma yake na mummuna duka ya sani. Saboda babu wani wanda zai yi zina a yanzu bai san haramun ba, babu wani wanda zai tauye kwanon sa na awo bai san Allah ya hana ba, babu wani wanda zai je ya yi luwaɗi ko ya yi maɗigo ko ya yi wani mummunan al'amari wai bai sani ba. A'a, ilimi ya riga ya isar ma mutane. Babban abin da ake nema shine kada zafin talauci da zafin kuncin rayuwa da wasu abubuwa da muke ciki kuma su hana mu dawowa zuwa ga Allah, kuma su hana mu dawowa da ayyuka nagartattu. Ba mu da aiki sai dai mu shagaltu da cewa masara ta yi tsada, fulawa ta yi tsada, a suga ya yi tsada, a shinkafa ya yi tsada. To amma ya kamata mu shagaltu da cewa me muke yi aka samar da wannan tsadar. Idan kana zina daina, idan kana ƙwace ka daina, in zubar da jini kake ka daina, in ma ɗigo kike yi ki daina, in zina kake luwaɗi kake ka daina. Duk munanan ayyukan nan da Allah baya son su, wanne ne kake aikatawa kuma wanne ne kake jin za ka yi tunƙawo da shi a wajen Allah? To dawo ka gyara alaƙarka da Ubangiji, dawo ka kyautata tsakaninka da Allah. Yanzu da yawa daga cikin mutane, wanda wani misali yanzu idan ka ɗauki shi ka ce masa daga bara, inda yanzu ana ƙoƙarin shiga wani lokaci, daga bara zuwa bana, wani aiki ne wanda kai kake jin za ka yi tinƙaho da shi a wajen Ubangiji saboda ya gafarta maka? Misali, ai mun ga mutanen Ashabul Kahfi, wato suna tawassuli da kyawawan ayyukansu a lokacin da kogo Ya zo dutse ya sauko ya rufe su. Ka san dai kuncin rayuwa ya samu ko?
Ya samu.
Tunda yanzu suna cikin kogo, kuma suna cikin damuwa, kuma ba mai iya janye dutsen nan su fita. Don haka kamar Allah ya kama su a wannan gurin. To mu yanzu Najeriya mu ɗauke ta mu karan kanmu kamar cikin kogon muka fada. Shi yan Ashabul Kahfi lokacin da aka rufe ƙofar suka rasa mafita, me suka yi tawassuli da shi? Ɗayan ya yi tawassuli da cewa ya zo yin zina ne, tsoron Allah ya kama shi ya daina, ya kuma fasa yin zina bayan an ba shi dama, matar da zai yi zinar da ita ta ba shi dama, amma tsoron Allah ya hana shi amfani da ita, yana tawassuli da wannan Allah ya buɗe wannan kogon. Allah sai ya ja dutsen ya buɗe, ba bai kai su fita ba. Wannan kuma ya yi tawassuli da biyayya da yake ma iyayensa da kyautata musu, har ma ya iya tsawon tsayuwar dare guda bai ci abinci ba, bai yi bacci ba, saboda biyayya ga mahaifinsa da mahaifiyarsa. Ya ce ya Allah, na yi tawassuli da wannan, buɗa mana. Allah ya buɗa, amma bai kai su fita ba. Na ukun su da ya tashi sai ya ce shi kuma ya yi tawassuli ne da amana ta dukiyar mutane, maraya, dukiyar wani bawan Allah da take hannunsa ya tsare ta, bai ci wannan dukiyar ba. Saboda haka yana tawassuli da wannan, Allah ya buɗe, sai Allah ya buɗe, sai suka fita. Yanzu mu misali a cikin wannan halin da muke ciki, idan Najeriya kogo ce kuma mun riga mun shiga kuma dutsen ya sauka, da me za mu gaya ma Allah mu yi alfahari da kyawawan ayyukanmu don mu fitar da mu daga cikin wannan? Da me za mu je mu gaya ma Allah muna da kyawawan ayyuka, don haka muna da tawassuli da wannan aikin Allah ya fitar da mu? Da me za mu yi tawassuli?
Mun tsaya mu yi kyawun aikin.
Wani daga cikin mu baya aiki mai kyau, yana ma tanadin mugunta ne da wannan wahalar. Wani ko a wannan halin da ake ciki ma bai daina sabon Allah ba. Bai da abinci, inda zai samu abinci ya ƙarfi to watakila zina zai je yayi, ba zai tsaya ya tsayuwar dare ya nafilar dare ba, ko ya istighfari ko ya karanta littafin Allah. Da yawa daga cikin mu wasu za ka ga cewa a irin wannan lokacin ma suke ɓoye kaya don talakan ya sha wahala, an sake buɗe wata ƙofar shiga wahala ne. Don haka shugabanci ya ji tsoron Allah, don haka talaka ya ji tsoron Allah. Wani irin tawassuli za mu yanzu mu fita? Ba mu da tawassulin da za mu shi ne sai mun gyara alaƙar mu da Ubangiji. Kada Allah ya same mu a inda ya hana mu, kada kuma ya rasa mu a inda ya ce ya sa yana son ya same mu. Yana son ya same mu cikin kyawawan ayyuka, yana son kuma ya same mu a ya hana mu, wato kada ya same mu a wajen munanan ayyuka. Wannan ƙalubale ne ga 'yan Najeriya, don yanzu ta zama kogo kuma duk 'ya'yanta sun fada a ciki. Kafin gari ya waye ya fito kowa ya san inda zai yi, yanzu dai ƙofar ta toshe. Saboda haka kenan kiran mu a nan shine kowane ɗan adam ya gyara alaƙarsa da Allah domin ya yi tawassuli da kyawawan ayyukansa wajen fitar Najeriya daga halin da ake ciki. Idan ka tsaya kana ta zarge-zarge, to wataƙila shi ma aibi za ka ƙara ma kanka. Kai ɗin da kanka koma ka gyara, ni ɗin da kaina in koma in gyara, ke ma da kanki koma ki gyara, shi ma ya koma ya gyara, kai ma ka koma ka gyara. Mutanen Ashabul Kahfi haka suka yi tawassuli da kyawun ayyukansu. Idan za mu yi tawassuli da kyawun ayyukanmu cikin dare da rana, Ubangiji ya ce da gaske yake, domin ya ce idan kun hannu daga munanan ayyuka falahu ma salaf, duk abin da kuka sani ya wuce zan yafe muku, kuma abin da kuka mallaka zan gyara shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da wannan, in yantahu yughfar lahum ma salaf, in kun hannu zan yafe muku abin da ma ya wuce, sannan in gyara muku gaba. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya alkawari cikin alqur'ani sa mai girma. Manzo Allah kuma sallallahu alaihi wa sallama ya ce bawana ba zai gushe ba da abin da nake so a gare shi kamar abin da na farlanta masa. To sallar farillar ma wasu ba sa yi. Ubangiji ya ce ba zan gushe ba ina son bawa ya zamanto wato kamar babu abin da nake so a wajen bawa na kamar abin da na farlanta masa. Idan ya ba da wannan farillar, sannan kuma sai ya zamanto cewa babu abin da zai kusantu zuwa gare ni kamar yin nafilfili. Idan ya nafilfili sai in zamanto jinsa Zamanto ganinsa, zamanto kafafuwansa da yake amfani da su. Yace kuma wallahi idan ya roke ni zan bashi. Yace kuma idan ya nemi tsari zan tsare shi. Wannan duka alkawari ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya cikin hadisul qudusi. Don haka babban abin da ya kamata mu yi shine sai mun gyara alakar mu da Ubangiji a lokacin in mun roƙe shi zai yi, kuma a lokacin in mun nemi tsari zai tsare mu. Haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar cikin hadisul qudusi. Don haka ya kai mai sauraro, da ni mai magana, da ke mai saurare, da ni da nake magana, kowa ya gyara alaƙarsa da Allah, ya tuba ma Allah, ya koma wajen Allah. Za mu samu Allah tawwaban, mai yawan karɓar tuba ne, rahiman, mai tausayi. A wannan matakin za mu samu cewa in mun roƙe shi zai bamu, kuma in mun nemi tsari zai tsare mu. A gwada a gani, idan aka gwada za a gani. Allah Tabaraka wa ta'ala da gaske yake ba da wasa ba. Muna fata cewa ake wai in kunne ya ji to jiki ma ya tsira. Muna fatan Allah ya mana muwafaka, kuma kowa din ya gyara alakarsa da Allah, ya daina ayyukan zunubai. Kar ka yadda ka mutu Allah ya same ka a inda baya son ya same ka. Ka yadda ka mutu Allah ya same ka a inda yake son ya same ka. Allah ba mu dacewa.
Amin. Allah saka da alkhairi ya karamakallahu. Da fatan kuma za mu yi amfani da abin da muka ji domin mu gyara al'amuran mu, mu koma mu samu Ubangiji lafiya. 07068642263, lambar da aka saba kira a koda yaushe kenan domin yin tambaya a cikin shirin. Za mu je gare ku kai tsaye domin mu ji tambayar naku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wace magana daga yana?
Abubakar Yahaya da kai da Dr. Adamu da Koro Batare ne gare ku.
Sai muna godiya.
Muna godiya.
Yawa, kuna tare da Hassan wanda ke nan ɗaki tara ƙarfin wajen jihar Borno.
Na'am.
Na'am.
Ina tambaya a wajen malam.
Na'am, bismillah.
Kasan su kamar mutum ya je ko shi bai iya sallah ba ya fara sallah sai da mutane suna taruwa bayan sa. To kaga biyar an yi ko an kuma gama sai ya warware shi ne na to sallah ya take ne?
Ya waiwaya?
Eh, yana waiwaya yana duba baya ba.
Na'am, na'am.
To duk to sallar namu ya ake kenan, za mu fara gina wani sallah daban muka tashi?
Na'am. Na'am.
Shi ne tambaya na wajen malam.
To ba to masha Allah ba.
To alhamdulillah, shi dai waiwaye a cikin sallah watakila yana kallon waɗanda suka taru a bayansa ne suka jona, kamar yadda wani ya tambaye mu wancan satin mai in wani ya zo ya jona zai yi niyyar limanci ne. Na'am, idan mutum ya waiwaye a cikin sallah ba a cewa sallar ta ɓaci sai ɗayan biyu ya faru. Wato ko dai da ya waiwaye da gangar jikinsa da fuskarsa duk sun ba mu alƙibla baya, to wannan shine ake cewa sallah ta ɓaci. Amma idan ya waiwaya da kayansa ne ya juya amma gangar jikinsa tana fuskantar alƙibla, to makruhi ne. Sai sa fuka ha'u suka ce an karhanta yin waiwaye a cikin yin sallah. Wannan shi ne, don haka wannan sallah in dai ba juyawa ya ba mu alƙibla baya ba, to sallar ta yi, amma akwai karhanci a cikin yin haka, akwai abin da Allah baya so. Domin ai shi manzo Allah cewa yayi shi ne sallah yana ganawa ne da Ubangiji, kuma yayin da ya kabbara yana kallon, wato Allah yana kallon fiskarsa wajihan da wajihin, fiska da fiska. Akwai wani hadisi da yake ba da tsoro cewa idan ka juya to sai Allah ya ce shi ma ya barranta da kai. To ya barranta da kai kuma bai ce bai karɓi sallar ba har yanzu. Amma dai ana nuna maka akwai abin tsoro a cikin mutumin da yake haɗa ido da Ubangiji wajihan da wajihin, fiska da fiska. Duk da dai baka ganin Allah, amma ya ce shi in baka ganin sa yana ganin ka. To duk da haka a ce akwai wani abu a duniya kuma wanda ya kai girman Allah har za ka iya waya ka kalle shi, babu shi. To duk da haka amma shaitan yana fizza a wani lokaci. Don haka idan waiwayen ya faru ana cewa kayi makruhi cikin sallah, amma sallar ba ta ɓaci ba. Abin da ke iya ɓata ta shine ya zamanto ka ba mu alƙibla baya. To tunda baka ba mu alƙibla baya ba, fuskar ka ce ta kalli dama ko ta kalli hagu, idanunka ya hararo wani abin da kake son ka kalla a baya, to ka yi makruhi a cikin sallah, amma sallar tana nan ba sai an sake wata sallah din ba. Wallahu a'lam.
Allah saka da alkhairi da wannan bayani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Abubakar ya da kai da malam, ina muku barka da wannan lokaci.
Ina godiya.
To kai tsaye kuna magana da Sirajin da nan Bayo. Tambaya na ga malam ina kuma malam ya gaya min ya faɗa mana abubuwan da ya sa mutum ya yanke sallah, musamman sallah ta farilla. Saboda ina ganin wasu mata ne ta suna sallah.
Abin da zai
Dai ga ko ya tare?
Muna jin ka.
Sai dai ba na ji ni. Dan ban fahimci ma me
Yawa, sai ga wasu mata idan suna sallah yau kamar ko suna wata sai ya ga su mata aiki sai ga su yanke sallah.
Abubuwan da za su a yanke sallah.
To ina kuma malam wani daga cikin
Ba na fahimci, ban fahimci maganar shi ba har yanzu.
Kana ji Malam Sirajo?
A ba ma jin ka gaskiya.
Kana ji ni?
ina ci.
Kaɗan gyara.
Ka jawo rediyon ka ne ka saka kusa, ba ma jin ka.
Ba ma gane magana naka yana shiga juna, ba ma gane ne bai kiliya, baya fita sosai.
To an sai
Kace abin da zai za a yanke sallah.
eh, saboda ina ganin wasu mata yanzu suna sallah yau kamar ko ta kusa suna wasu za su masu barna yau su yi sallah ko
Har yanzu dai ba mu ji. Eh,
makamantan haka shi ne kuma da faɗa mana wurin da ya sa
ba mu gane tambayar ba malam.
Na gane. Na'am.
Ba mu gane tambayar nan ba har yanzu saboda wayan naka layin baya fita yadda ya kamata.
Bari mu ji wannan. Assalamu alaikum.
Ya yi haƙuri, ba mu gane tambayar, ba ta fita gaskiya.
Daga layin nasa ne to wannan shi kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Sani Abubakar yaya tare da Sista da Muhammad Dukuru, barkan ku da warhaka.
Muna godiya, barka dai.
Yawwa, kuma ina yi wa malam fatan alheri.
Na'am.
Muna godiya.
Yawwa, to baban gida kurmi ina kira daga ƙaramar hukumar Akko.
Na'am, ina tambayar ka?
To ga tambaya ta kamar kuma na wani bawan Allah ne, shi baya samun shiga rediyo, sai ya miƙa min tambaya ce a miƙa masa da malam.
Mu je zuwa.
Tambayi kawai, tambayi mu je.
Yawwa, to shi matarsa ce an samu aikuwa guda biyu kuma ba a samu ɗan. Kusan ma sai an kusa rasar ita mahaifiyar ma sannan sai a samu ta da Sai dai a wajen aihuwa kenan.
A wajen haihuwa kenan?
To sannan kuma an je da shawarin likita, likita ya ce wai yanzu a daɗe abun har ta sake ɗaukar ciki. To yanzu ka ji ɓangaren likitoci, yanzu ɓangaren malam yanzu in shawari ne malam ne zai ba shi wannan magidanci da wannan matarsa.
Okay. Na'am. To ba laifi.
Na'am, idan al'amari ya zama haka, to ya ce ta haihu har sau biyu, amma kuma abin da kyar aka haye ko?
Da ƙyar aka same ta ita ma uwar babu abu.
Yawa, akwai wasu abubuwa da suke jawowa, kuma dama ko da an tambaye mu, to za mu iya koma ne wajen likita ya gaya mana akwai abubuwan da suke jawowa wannan.
Na'am.
Domin a wani lokaci likita yana kallon watakila cikin nan zai iya ajalinta, saboda gaskiya na ga wannan ido da ido. Mace ne ta ɗauki ciki, aka je wajen likita ba ta da lafiya. Likita ya ce cikin nan zai iya jawowa a rasa ta a yadda suka kalli abun da kuma yadda ya zauna. Da haka yana ba da shawara a cire cikin. Da matar da mijin duk sai suka yarda. Sannan sai uwar mijin ne ta ce ba ta yarda ba. Ita ba za a cire mata jika ba, tana son jikanta. To hakan ɗin aka yi, kuma daga ƙarshe da ita uwar da ɗan duk an neme su an rasa.
Inna lillahi.
Duk sun mutu. To idan irin wannan ne yake faruwa, to wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ba za ku jefa kanku zuwa ga halaka ba.
Na'am.
Idan an tabbatar da cewa cikin zai yi da kyar za a same ta ko kuma zai iya yiwuwa a rasa ta, to ba zai yanzu misali idan mace tana da ciki sai ɗan ya rasu a ciki, to tattalin da ake so a wajen likitoci shine a yi tattalin rayuwar uwar tun da shi ya riga ya mutu.
Eh. Ya riga ya faru.
To wanda yake raye bai kamata shi a rasa shi ba akan wanda bai zo ba.
So wannan shine, saboda haka malamai a musulunci suna da kallon cewa in har likita ya tabbatar da cewa akwai matsala za ta iya saka ranta cikin hatsari, za a rasa ta. To idan ya ce a dakata, in an dakata ba a saba ma Allah ba, saboda Qur'ani ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku cikin halaka. Don haka an yi ɗaya, an yi biyu. Na ga matar da ita kuma ita ce aka gaya mata cewa ya kamata a tsayar da haihuwar wannan bisa umarnin likita. Nan kuma ita ne ta ce idan ta haihu ɗaya ba za ta sake ba, to akan wannan haihuwa na ɗayan ta mutu. Shi ma wannan duk na gan shi. So akwai misalai da yawa. Saboda haka idan ya tabbata da ilimin likita ya ce to ga waɗannan abubuwa ana kallon bisa larurar yadda jiki yake ne da wasu abubuwa da suke, kuma suna da ilimin su, idan sun tabbatar da wannan to gaskiya ne ya kamata a yi musu fatawa akan wannan ɗin. Misali yanzu ko ulcer ce kace ba ka iya yin azumi, to malamai suna iya tura ka wajen likita su ce likita ya auna ba za ka iya yin azumin ba, saboda in ka ɗauki azumin ciwon zai ƙaru kuma ga abin da za a kalla, to bisa wannan fatawar za a ce ka sha ruwa ka rama azumin ka. To wannan shine, saboda a mafi yarin jayen gurare za ka ga cewa da addini da al'amarin likita ba su saba ba in ba son zuciya aka saka ba, sai wurare yan kaɗan. Akwai wani littafi da ake kira fiqhul a'zar, wato fiqhu na masu izini. Wurare da yawa da musulunci da likitanci duka yayi ittifaqi, musamman akan ceton ran ɗan adam. Wannan babu laifi idan likita ya ba da wannan kuma ya tabbatar da cewa lallai za a iya rasa ta gaba ɗaya, to wannan ba za a jefa kai cikin halaka ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Ala Bakar ya.
Wace magana daga ina?
Suna na Gali mai goro daga nan kasuwar.
Na'am.
Ina wa malam fatan alheri.
To muna godiya.
Ina muku fatan alheri, fatan Allah ya kara malam.
Amin ya Allah, amin amin. Me tambaya?
Fatan alheri.
Na'am. To mun gode da fatan alherin ka. Kafin mu je ga wani mai kiran a kan za ku tambaya guda da kasa wadda wani bawan Allah ne ke cewa mahaifinsu ne ya rasu ya bar su da kuɗi naira 250,000, kuma su maza su bakwai, ‘ya'ya kenan, mata shida, sai kuma iyayensu mata da aka bari su kuma su biyu. To ya za a raba wannan gado?
To yadda za a yi a raba gadon shi ne, yana da mata guda biyu kace ko? Kuma akwai yaya maza har bakwai. Sannan akwai kuma guda shida.
mata
To amma matsalar mai sauƙi ce yadda take. Matan aure suna da 1/8 ne. 1/8 ɗin nan shi ne za a raba musu a tsakani su su biyun duka, in su su uku ne ma, in su su huɗu ne, in ma ita kaɗai ce ne 1/8 ɗin.
Na gaba ɗaya.
To kaga Za a raba 250,000, wala Allah matan aure kenan za su iya samun 31,000 ko da ɗaya in an buga lissafin. 31,000 wataƙila da wani abu ko 250. Wannan shi ne abin da matan aure za su raba a tsakanin, sai su kasa uku yadda ya kama su ne. To kaga sauran kuɗi 200,000 da kila zai zama da 18 ko wani abu mai kama da haka. To su kuma sai a mai da matan misali su dawo uku. Sai a haɗa da maza bakwai. Sai a raba da 10. Ko? Idan aka raba da 10, to shi kenan ƴaƴa za a ɗauki uku a ciki sai a ba wa mata kowa ɗaya ɗaya kenan. Namiji kuma zai ɗauki Ɗaya shi kaɗai.
ɗaya shi ɗaya.
Can idan an ɗauki an raba da 10 aka ɗebe uku a ciki, to sai a ba wa mata guda shida sai su raba a tsakanin su. Sannan su kuma waɗannan kowa sai ɗauka shi daidai. Shi ne ya zama da zakar da su da harbin sai. Namiji ya ɗauki rabon mace biyu kenan. To wannan shi ne abin da za a yi. A mai da matan su zama maza misali. Shi ne su uku sai ka raba da 10.
Ya kasa da su
To shi kenan sai baka abin da zai baka.
Wannan misalin ya zauna daidai.
Yawwa.
Kuma za a Na tabbatar sun fahimci wannan karatu.
Yawwa, to wannan dai shine abin da za su yi.
Na'am.
Sai ya yi haƙuri.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abubakar Yahaya da kai da Sheikh Adamu Muhammad da Kuro, ina muku fata alkhairi.
Muna godiya.
Da sunana Usman Ibrahim, makanikin mashin na kan gadon ana kuma kafta na farko na buwan.
Na'am.
Malam, ba abin da za mu ce maka sai dai mu ce Allah ya albarka. Kuma Allah ya kiyaye.
Amin.
Amin, muna godiya.
Wa iya ƙoƙari da kake yi wa ainihin al'ummar Gombe da ma duniya da baki ɗaya, da kuma ƙoƙarin cire kitse wai a wuta, to ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya albarka. Amma ga wata matsala da nake so malam ka ɗan warware mana ita tambaya da farko.
Na'am.
Malam, akwai wurin da za ka ga misali ko an yi aikuwa haka.
Na'am.
Aka aikuwa sai ga kafin a ce an yi wa mutum wanka, sai ga yaran nan sun zo suna iya ɗaukar mutum a cikin hoto, ko ana iya kawo mutum a lokacin da ba a yi wa yaron nan wanka ba. To zai za ka yi mana ainihin bayani kuma ga irin waɗannan mutane da suke irin wannan halaye wanda muna ganin su bai kamata ba. Tambaya na farko kenan. Sai tambaya na biyu kuma, abin da ya shafi waɗanda za ka ga yara ta musamman tarbiyya. Za ka ga yanzu akwai wanda za ka ga a gida yaro ne zai zo, iyaye sun san yana zuwa yana sata kuma yana abin da bai kamata ba. Amma kuma ba dama a fito a ce an masa magana, kuma a cikin anguwa yake. Kuma in uban na aka ba a gaya masa a ce ai an tsani ɗansa ne, uwar ita ma sai ta ce an tsani ɗanta. To kullum kuma ana cikin ɗauko su a wajen caji ofis. To da Allah shi yasa nake so da Allah malam ka ja hankalin iyaye akan irin wannan halaye na rashin tarbiyya da yake faruwa a cikin ƴaƴanmu a cikin gari. Allah ka ji ka lafiya, Allah maka albarka malam.
Amin, muna godiya. To abu na farko dangane da jariri, jariri kyauta ce ta Ubangiji wanda yake yi wa miji da kuma mata. Sannan wannan abin da Allah ya bayar ba a sayan sa kuma ba a sai da shi. Hasali ma ko da an samu mai sai da jariri, to manzo Allah ya la'ance shi, saboda ya ce daga cikin waɗanda Allah ba zai musu magana ba ranar tashin alkiyama, mutumin da ya sayar da ɗa kuma ya cinye kuɗin, Allah ba zai yi magana da shi ba. Akwai na duk babu shakka da ya kamata a tsare a wajen haihuwa, kuma ingozomomi da sauransu mun taɓa yin wani karatu cewa yadda ya kamata a karɓi haihuwa. Na farko dai, idan Allah ya sa yaro ya iso duniya, malamai suka ce ya halatta a yi ma uwar albishir, a yi ma babansa albishir, a yi ma sauran dangi albishir. Wannan kusan yi istinbadin sa ne a ƙarƙashin faɗin da Allah ya ce ma Annabi Zakariya, inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya ko lam naj'al lahu min qabl samiya. Kamar yadda ya faɗa a cikin suratu Ali Imran na labarin Zakariya da ɗan da aka ba shi Yahaya, da dai sauran ayoyi waɗanda suka zo suka bayyana cewa malamai suka ce ya halatta a yi albishir. Amma shi albishir ba ɗaukan hoto ba ne. Sannan idan yaro ya zo za a karɓe shi da sunan Allah, ala barakatillah, a bisa sunan Allah kuma a bisa albarkar Allah. Sannan kuma dukkan wasu abubuwa da ya kamata a yi masa, misali za a yi masa wanka saboda ya fito daga cikin mahaifiyarsa, da yanayin da ya kamata a yi masa wanka da abin da ya kamata a yi masa wanka. Wannan mata sun sani kuma masu karɓar haihuwa sun sani. Amma babban abin da ya kamata a yi shi ne lokacin da ya iso duniya a yi masa addu'ar alheri. Shi yasa ma aka ce a yi masa tahnik. Tahnik shi ne a yi masa kiran sallah a kunnensa na dama, saboda ba guda ce ya kamata a ce an rangada ba a lokacin. Abin da ake yi shi ne a yi masa wannan tahnikin, a tauna dibino a saka a masa ruwan dan zaƙin ya shiga kafin nonon ma uwarsa inda son samu ne, saboda dibino yana aiki wajen abubuwa guda 40 a cikin jikin ɗan adam a lokacin da ya shiga cikin ɗan adam. Har ma ana ganin cewa yin wannan zai iya ƙara ma yaron basira da kuma ba shi ƙwaƙwalwa ta yi cikin ɗin ilimi da sauran dai wasu abubuwa da malamai suka ta lissafawa. Hatta ita ma uwar ana son ta ce ruɗa, wato irin ɗanyen dabinon nan kare wani, saboda shi ma yana taimakawa matar da ta haihu. Wannan ma an yi istinbadin sa akan abin da wato Maryam ta yi lokacin da ta haifi ko Da ake cewa wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqat ilayki rutaban janiya wa kuli washrabi wa qarri aina. Wannan duka Allah yana nuna mana waɗannan abubuwa. To sannan bayan an masa kiran sallah ana iya ambata masa suna a lokacin in ana so. In kuma an ambata din ya zama ranar 7 sai a gaya ma kowa da kowa sani, amma dai da uwar da uban kam za su iya sani. To wannan shine, da kuma masa addu'o'i na alheri da yanka masa rago na suna da kuma yi masa aski. Ko ya mace ce za a mata askin, duk da cewa dai malamai suna da saɓani, wasu suna ganin cewa ya mace kila za a iya bar mata, amma yadda hadisi ya zo ya nuna cewa za a iya aski. To amma matsalar al'umma yanzu ba matsala ce ta tana kallon wai abin da ya dace a yi ba. Matsala ce kawai ta me na ga ya mun kawai in yi, ba wai mai addini ya gani ya yi in yi ba. Matsalar al'umma kenan. Shi yasa abin da ba mutane ba su gane ba da yawa wallahi su suke lalata 'ya'yansu kuma da kansu. Yanzu misali an haifi yaro an masa wanka, ko an haifi yarinya, kawai sai ka zo ka ɗauki hotonsa sai ka ɗora a Facebook. Akwai ɗan kambun baka wanda idan sun yi wallahi zai iya kama yaron. Don haka baka nuna wa ɗanka abin nan ba, hatta neman aure cewa aka ka rufe shi. A irin wannan zamani da kawai idan ka sake abu hatta hannun maƙiyanka zai shiga. Ba wai a'a idan ka ɗauki hoton ɗanka jariri ba wai duk wanda zai yi maka addu'a ne yanzu hoton zai je gurinsa ba ya yi ma yaronka addu'a. Akwai mai Allah wa dare, akwai mai kambun baka, akwai mai maɗanka baki ya kashe shi. Domin ai annabi ya faɗa, ko Ibnu Kasir ya rawaito a tafsirin sa na a tafsirin wato a tafsirin wannan ayar da ta zo take cewa da Yusuf yake cewa inni ra'a ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Sai baban sa ya ce ya bunai la taqsus ru'yaka, kada ka ba da wannan labarin mafarkin naka amma ƴan uwanka, fa yakidu laka kai da za su yi maka makirci. In ka ci gaba a can akwai inda yake ce ma ƴaƴan la tadkhulu min babin wahid wa dkhulu min abwabin mutafarriqa. Lokacin da ƴaƴansa za su tafi Sham dan neman awo kayan abinci, ƴaƴansa 11 zuriyar samari, ya ce musu idan kuka je ku rarrabu kada ku shiga ta ƙofar garin ɗaya. Me yake gudu? Yace akwai kambun baka. A nan ne annabi yake cewa kambun baka yana iya saka raƙumi cikin tukunya. Ta yaya zai iya yi haka? Ta yaya raƙumi zai iya shiga tukunyar girkin miya? Ina ya ce annabi yake ya ce saboda ƴan kambun baka idan suka ga raƙumin mai kyau suka yi masa wannan kambun baka, to zai iya faɗuwa ya mutu a yanka a kuma kai shi cikin tukunya a miya da shi. Saboda haka mutane addini ne yake koya musu komai. Idan ka ɗauki hoton jaririn ka ka saka a Facebook ya tafi cikin duniya, akwai wanda zai yi masa bakin kambun baka kuma wallahi lalacewarsa ta zo har abada, ba zai taɓa shirya ba, ko kuma ya kasa samun lafiya, ko kuma kai ɗan ya zame maka fitina saboda kambun baka. Don haka kuma yaron a lokacin ba shi da inda zai iya yin azkar ma balle ya kare kansa, kuma a kansa ake yi. So mutane su koyi addinin nan kuma su yarda da shawarar da addini yake ba su. Da yawa idan suka haihu sai su ɗauki hoton yarinyar sai su ɗora, ko su ɗauki hoton yaron sai su ɗora. Tun wannan lokacin tun da kai ɗan an san ka, maƙiyanka watakila suna da kambun baka, suka yi Allah ya dare da abin da ka samu har kai karan kanka da uwar. Daga nan in ba a yi sa'a ba jinya ba za ta rabu da ku ba da saukar wasu al'amura. Don haka idan ka sake ba wai kowa ne yake iya yi maka addu'ar alheri ba. Yana da bambanci watakila da ka rubuta ya Allah ban haihuwa ku siya ni da addu'a, ba hoton yaron ka dora ba. Amma idan ka ɗauki hoton yaro ka dora, to in kai wasa ka jawo ma kanka musiba har uwar har kai karan kanka, saboda muna jiya maka tsoron kambun baka. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sannan kuma za ka samu wanda suke wannan watakila ba uban yaron ba ne. Haka kawai wani ne zai zo ɗan ɗumi duniya kawai ya zo ya ɗauki hoto ya wurga a duniya. Yanzu an kai matsayin da gawa za a yi mata sallah, Sai ga wasu mutane ba za su yi sallar ba, wasu aikin su ɗaukan hoto. Na rasa kan irin wannan al'amari. A ce za a baka lada na dutsen Uhudu akan sallar jana'iza, kuma ka zo ka tsaya a kan ɗaukan hoto ba za ka yi sallar ba.
Har sai ya sallama wa haka suke.
Wai to sannan tukunna wannan gawar da kake ɗaukan hotonta ita ne ta maka izinin ka ɗau hotonta ka cilla a duniya?
Babbar magana.
A'a, dole ne ai magana. Allah ne ya shi ne maka izini, ko manzon Allah ne yake ka ɗauki hoton ka watsa, ko kuma Allah ne yake a ɗauki hoton a watsa.
Ko ɗaya.
Wannan gawar idan ba ka son a yi hotonta ka ɗau hotonta, in an je lahira akwai magana.
Kai.
A'a, ai abin da ake yi wa mamaci, manzon Allah cewa yi duk abin da ba za a yi ma rayayye ba to ba za a yi wa mamaci ba. Ta ɗaga shi yana kwance, dole sai an masa a hankali. Manzon Allah fa cewa sauti kar a ɗaga akan gawa, sauti idan ba ya kama dole ba. Wataƙila an ga an mata abin da ba daidai ba, to wani ya magana ya ce ba daidai ba ne, to wannan shi ne. Amma in ba haka ba, mutuwa ba gawa ba ta buƙatar ɗaga sauti a kanta, ko na zikirin Allah ne ba ta buƙatar ɗagawa. Ka je ka dubi Manhajus Salihin, littafi ne. Na san dai kai baka kai mawallafin ba, baka kai abin da kuma ya ciro daga sahabbai ba. Yake cewa ba a ɗaga mata murya idan ambatan Allah za ka yi, ka ambata a cikin zuciyarka kada wani ya ji, don ba a buƙatar ɗaga sauti. Amma ba za a hana ka ka ambaci Allah ba, amma ka faɗa kai kawai a kanka kana ji, amma ba ka ɗaga sauti ba, saboda an zo gabar da ba a buƙatar ɗaga sauti. Amma kaga mutane ba za su yarda da wannan ba, saboda yau abin da kowa ya ga dama, ba wai ana bin abin da sahabbai suka yi ba da abin da annabi ya faɗa, a'a, mai ya min daɗi a raina in yi kawai shi ake. Kuma ba wani abin ana yin sa dan a ba mu wasu haushi ne. To ai kaga bai yi ba. Babu wata ibada da za ka yi ta dan ka nemi lada a gun Allah wai kana son ka babu wani mutum haushi. Wannan ita ce manufarka, to ta tsaya a gurin. Saboda ni ba na karɓa sai abin da aka yi dan ni, in ji Allah. Wa ma umiru ne illa li ya'budullaha mukhlisina lahu din. Wannan shine mutane idan za su shiga hankalin su su shiga, amma wannan ba daidai ba ne cewa kawai a zo a yi ta yin abubuwa ana ta turawa a duniya, ga abin da dai shari'a ta ce a yi. Wallahu ta'ala a'lam. Maganar ta biyu kuma akan 'ya'ya waɗanda ba sa, in an musu magana akan 'ya'yansu suna cewa an saka musu idanu. Shi ma haka rayuwar ta nuna, kuma haka zamanin ya tafi da shi. Amma mu a sanin mu, a iya shekarun da muke da su, mun sani ba sai babanka yake maka faɗa ba, mun sani ba sai mahaifiyarka take ma faɗa ba. Mun ma san zamanin da idan makwabci ya ga ɗan makwabci yana yin wani abu, in ya buge shi an dawo aka gaya masa, zuwa yake ya gode wa makwabcin nasa domin ya taimake shi wajen gyara halin ɗansa. Amma yau fa ba haka lamarin yake ba. Yau ‘ya'ya su ne iyaye, iyayen kuma su ne ‘ya'ya. Haka shi ne abin da ake yi. Shi yasa ba Annabi Ibrahim yake addu'a yake cewa ya Allah ka tsare ni da in haifi ɗa ya zama shugaba a kaina, sai abin da yake so zan yi. Yanzu za ka ga tuwo kuka dafa miyar kuka, uwar ta ci uban ya ci, amma ɗan ka sai ya tsaya ya ce ba zai ci wannan ba, inda min yake so. Kuma ka ɗauki kwano ka je ka siyo inda min ɗin ka bashi, kaga shi ne shugabanka, ya ma fin ka ci. Haka duk rayuwa take tafiya a yanzu, ‘ya'ya su ne shugabanni, iyayen kuma su ne ‘ya'yan. Saboda haka irin waɗannan ‘ya'ya da har suka kai cewa ba a iya ganin laifinsu, kuma in an gaya musu laifinsu iyayensu suna fitowa su yi magana, to abin da muke jin tsoro shi ne kada ‘ya'yansu za su zuwa halaka. Na ga uwar da likita ya ce ki riƙe shi za mu duba kunnen saboda kunnen yana masa ciwo. Da ya ta zo za ta riƙe shi sai ya ce ma uwar shi ba za a riƙe shi ba. Sai uwar ta ce ma likitan, to shi likitan da ya san yadda zai iya duba tunda ya ce baya so, to ita ba za ta riƙe shi ba. Kuma an kawo shi wajen likita ne don a masa maganin ciwon kunne. Amma abin da zai baka takaici shine likitan ya ce in ba za ki riƙe shi ba shikenan sai ki ja ɗan ki fita. Shikenan sai ta ja ɗan kuma suka fita, saboda shi ne sayyidan, yanzu ɗan shi ne shugaba ba ita ce shugaba ba. So irin waɗannan ƴaƴan abin da suka ga dama suke a cikin gidajensu. Saboda haka shi yasa za su ci gaba da rena mutane da zagin mutane, kuma duk inda kai musu magana to iyayensu ne za su zo su tsaya. To akwai alamar asara ga irin waɗannan iyaye ta cewa ba za su iya ɗora 'ya'yan nan akan alheri ba. Don haka a jira lokaci 'ya'yan za su zama musifa a kansu.
Wannan shine abin da zai biyo baya. Tilas iya ƴaƴan ne za su dawo su zama musifa a kansu, saboda sai da suka tauye haƙƙin Allah suka ɗora ƴaƴan akan abin da ƴaƴan suke so, kuma suka bar su suke yin abin da suka ga dama a bisa sabon Allah. To nan gaba kaɗan za su dawo azabtar da iyayen za su yi. Wannan shine matsalar mu. Kuma da hannun ne yasa aka samu ƴaƴa ga su nan ba wanda ya isa ce musu komai sai abin da suka ga dama. Wannan ita ce rayuwar da ake ciki a yau, kuma irin wannan rayuwar shine yanzu kenan an talidan amatu rabbataha, baiwa ta haifi ubangijinta. Na haka kai bawa ne yanzu, ɗanka shine shugaba, kai baiwa ce, ɗanki shine shugaba, ƴaƴan su ne shugabanni, iyayen kuma su ne bayi a yanzu. Duk irin waɗannan abubuwan su suka kawo mana lalacewa da shiga wani irin hali da bai dace ba. Da haka duk wanda yake son karin maganar Bahaushe ne, ka ƙi naka dubu su so shi, ko duniya ta so shi, ka so shi kuma duniya ta ƙi shi. Ai shi ne ma'anar magana. Shi Bahaushe yana magana ba da hadisi ba, amma wani lokacin sai ka ga hadisan yake fassarawa. Da haka tarbiyya ba a iya samun ta da jin daɗi, kuma ba a yin ta wato da sauƙi, sai an yi ma abin da baka so sannan za a iya samun ka ka zamanto nagartacce. Duk da haka iyayenmu suka samar da mu, don haka muna musu fatan Allah ya ji kansu, Allah ya ji kansu, saboda sun yi abin da duk ya kamata su yi. Kuma dukkan ire-ire na da irin waɗannan shekarun kowa ya sani, ko fita za ka yi daga gidanku sai babanka ya tambaya ina za ka, kuma in ya ganka da wani yaro zai ce a ina ka samo shi, zai raba ka da shi in dai bai yarda da halinsa ba. Da haka ake samu. Amma yanzu in an yi faɗa ma akan ɗanka ka fito ka ce an sa maka idanu, to za ka gane an sa ma idanu, ko za ki gane an sa miki idanu. Nan gaba kaɗan ke za ki sa idanu. Don duk abin da yake so zai kuma ba yadda za ki, dole sai kallo. Yawa, a mun gani waɗanda suke zagin iyayensu a yanzu haka, kuma da hankalinsu da girmansu da komai. Mun ga waɗanda suke cewa ko baban shi ya ce ba zai saka shi kaza ba, ko babana ba zai min kaza ba. Kaga ya kai wani matsayi ne. Saboda haka saura ki girbi abin da kika shuka ko ka girbi abin da ka shuka. Wannan shi ne.
Allah sauke. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace magana daga ina?
Malam Bakar ya suna na Hukunta ina kiran ku daga nan babbar kasuwa.
Na'am.
Ba ma ji.
Amin, ka daga murya an kunto zan ba ma jinka.
To alhamdulillah ina da nan da kuma tambaya na da zuwa ga malam ko kuma ƙarin bayani akwai a kamar da abin da ya shafi wankan gawa. Akwai wani waje ne da na ɗan halatta da aka yi rashi sai ya zama aka ce ana neman ruwan Zamzam za a ɗan zuba a cikin ruwan gawa.
Ruwan wankan gawa.
Ruwan wankan gawa. To aka yi ta nema dai ƙarshen da yadda aka ba da kuɗi aka je wani gari mai nisa wanda ni na halarci wannan jana'izar.
Na'am.
To shi ne nake so malam ɗan ƙarin bayani. Hakan ya halatta ne za a
Ko wani fa'ida ne ko
na'am. Zuba ruwan Zamzam ruwan gawan ko kuma turaren ma ana zuba a ruwa ne ko kuma bayan an wanke gawa ne ake ɗan sawa a shi ne nake neman ƙarin bayani saboda kasancewa ana sauraron wannan fili ne a kanka ta yi su wanda suka
Ba ni da wani hujja ko aya ko hadisi ko ra'ayin. Ok, ba ni da wata hujja ko aya ko hadisi ko ra'ayoyin malamai akan cewa dole sai an nemo ruwan Zamzam za a yi wa mutum wanka. Ai kafin ya kai ga cewa an bai masa wankan gawa, ai ya yi wankan janaba, me yasa ba a nemo Zamzam ɗin sai an saka a wankan janaba ba? Wanda wani abu ne da mutane suke da fata, kawai fata ce, amma ba wai nassi ba ne. Suna ganin tun da ruwan Zamzam mai albarka ne kawai fata suke ya samu abin nan. Kuma ni a fahimta ta ba za a musu mummunar fahimta a ce musu kaza da kaza da wani abu ba, sai dai ni a gona kawai ni ina ɗaukan abin da suke yin fata ne.
Ya fi kama da magana.
Wato fata ne kawai ake da shi saboda ruwan Zamzam mai albarka ne kuma an zuba mishi albarka. Wala Allah kawai wannan albarkar suke nema yasa kuma suke nema, saboda an ce ruwan Zamzam ba a tsinka shi, shi yake tsinkawa. Misali idan da za ka ɗauko shi sai ka zuba kofi guda ko kofi biyu a cikin bokiti, to ruwan da yake cikin bokitin ya fi na Zamzam ɗin yawa, to shi ba zai iya tsinka shi ya lalatar da Zamzam ɗin ba, sai dai wannan ruwan shi ya tsinka shi ya mai da shi Zamzam ɗin. Wannan shi da abin da wasu malamai suka tafi a kai, amma dai wai ga wani abu sai an zuba shi a cikin za a yi wa mutum wanka. A'a, Babu wata ruwaya lokacin da Abiya take wankan dan gidan Annabi Ibrahim, dan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ɗaya daga cikin 'ya'yansa, cewa sai da aka nemo ruwan Zamzam aka zo aka saka. Amma idan an yi wannan a matsayin tabarruki, to ni wannan ina ganin sa ba wani abu ba ne, tunda ana kawowa ruwan Zamzam daga wani guri, amma manzo Allah cewa idan kai tafiya ga kawo Zamzam. Amma dai a ɗauka cewa har sai an tafi wani gari an yi ana neman sa, wannan kuma wani abu ne na matsa makai. Ya danganta da kai abin da kake ɗauka. Idan ka ɗauka ruwan Zamzam ceto ne, to wannan wani abu ne daban, ana neman ka da dalili a shar'ance. Amma ni ba ni da wani dalili wanda yake nuna cewa in za a iya mutum wanka sai an saka ruwan Zamzam. Kawai abin da musulunci yake shi ne a wanke shi. Innama kawai shari'a ta ce tun da gawa kamar mai rai ne, to in ana sanyi a ɗumama ruwan, a dan ɗumama shi ya zama duk yadda ba zai zama yana abin nan ba. To wannan kaga shari'a dai tana duk littattafai suna da wannan maganganu, amma cewa sai an nemo Zamzam an zuba, to in ba da canfi mutane suke ba, don wasu za su iya yin sa da canfi, wasu za su iya yi da guluwi da ƙetare iyaka. Duk abin da kuma zai sa ka ƙetare iyaka akan shari'a, to kamata yi kai nesa da shi. Wannan shi ne. Saboda haka ni abin da na sani shi ne ruwan Zamzam babu wani alaƙa na sharaɗi a yi wa mawacin ga wato wanka da shi dole sai an nemo shi, ba shi da wannan matsayi. Innama kawai an ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu, ba ma wai lima gusila lahu ba, a lima shuriba ne. Shi annabi da ya zo cewa ruwan Zamzam kawai abin da ka shafi a kansa shi ne, bai ma kawo shi a kan maganar sai an nemo shi za a yi wankan gawa, babu shi, babu wannan. Kai dai kawai dai kamar yadda na gaya maka, wasu suna yi tabarruki, wasu kuma suna yin guluwi, wasu kuma suna yin sa saboda an ce yana da albarka. Amma dai a sani wankan gawa abu ne wanda ya shafi waɗanda suke da rai. Mamacin nan idan ya aikata aikin alheri ko ba a yi masa wanka ba zai shiga aljannarsa shi. Don haka Zamzam baya cikin abin da wai zai amfanar da mamaci, zai canza masa wani masauki a lahira ko kaɗan, ba shi da wannan alaƙar. Gara a san wannan cewa alaƙarsa kawai da ayyukansa ne. Yawa mu ne da aka yi mana mutuwa aka ɗora mana mu masa wanka, aka ɗora mana mu masa sallah, amma inda za mu ƙi yin wankan kuma mu ƙi yin sallah, zunubin akan mu yake, laifin akan mu yake. Da haka ya kamata a sani cewa Zamzam bai da alaƙa wajen shigar da wanda aka yi masa wanka da shi don ya shiga aljanna ko don wani abu daban ko don zai wanke masa zunubi. A'a, wannan wani abu ne daban. Sannan haka saka turare nan kuma ana son ya isa, buƙatar da ake da ita shine a tsaftace mamacin, a yi masa wanka. Shi yasa aka sa wanka 3, wanka 5, wanka 7, wanka 9, haka ake yin sa da wuturi. Sannan kuma a saka masa turare domin ya shiga cikin kabarinsa da ƙanshi. Sannan ba a ce a saka ma ruwan da za a yi masa wankan turare ba, domin na farko ana yi masa wanka ne da ruwa tsarkakeke, sannan abin da zai biyo baya sai a saka alimu. Shi kuma ruwa duk inda ya canza daga launi da ɗanɗano da ƙanshi, to ruwan ya mutu. Saboda haka ce sa ainihin wancan wankan da ake masa ba a sa sabulu, ba a sa alimu, ba a sa komai. Na farkon da za a yi masa, na bayan ne ake sakawa. Ya kamata mutane su sani. Allahu ta'ala alam.
Allah saka da alkhairi ya karmaka Allah da wannan bayani, kuma za mu dakata cikin shirin da fatan wayanda suke ta kira ko yi haƙuri, lokacin namu ya riga ya karatu, dole za mu jalin zamun shirin a wannan gaba. Muna godiya ƙwarai da gaskiya karmaka Allah da lokacin ka.
Sami na gode.
A madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala za mu suna na Abubakar Yahya nake fatan za mu sa da ku a wani makon cikin wani sabon shirin na zauren shi da Muhammad Tukur. Assalamu alaikum wa rahmatullah.